الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتالي في بنا ورته تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Mun dawo ci gaba da duba wannan littafi na Izziya. Yau muna Litinin 23 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, daidai da 29 ga watan bakwai na miladiya 2004. Muna cikin fasalin na ko babin nan na aure. Za mu tashi kan fasali mai magana dangane da wanda yake da mata biyu ko uku ko huɗu. Shafi na 204 za a duba cikin wannan littafi. Yace: Rabewa kenan.
فصل. من كان متزوجا بامرأتين.
Wanda ya kasance yana da mata ya biyu, yana auratayya da mata ya biyu, nan sai ya ce ta hau uku hau huɗu, ba sai an ce ma ko uku ko huɗu ba. Da daman dai daga gida na ɗaya ne kana zuwa ka yi mata biyu, to haƙoƙin kowanne ake so kan iya bakin ƙoƙarin ka wajen yi musu adalci na zahirin abin da ya zo a rayuwa, ba adalcin soyayya ba. Adalcin soyayya wannan ɗan adam ba shi da iko a kai.
أو أكثر.
Ko sama da haka, ga uku ko huɗu kenan.
حرائر أو إماء.
Ya aura ko kuma bayi ne ya aura, mun yi magana auren bayi a baya. Ko gauraye. Musulmatin, shin mutumin nan musulmai yake aura, mata musulmai ne?
أو كتابية.
Ko kiristoci ne ko Yahudawa? Mun faga wannan magana, ana auren su. Yawa wani abu ne ba kuma shari'a ta nuna kawai a yi in an samu dama, in haka ta kama.
فإنه يجب عليه أن يعدل بينهن.
Lalle ya waje bai adalci a tsakaninsu, ya adalci.
فإن لم يعدل
In ya kasa adalci, sunansa azzalimi.
وهو ظالم. عاص لله ولرسوله.
Mai saban Allah ne. Yana saba manzan Allah kuma.
لا تجوز شهادته.
Shaidarsa nan imamatu ma ya fara kawo.
نعم.
Ni ana ban sani ba ko tsallake maka. La tajuzu imamatuhu.
نعم.
In yana limanci a sauke shi, don azzalimi ake bi, mai saban Allah, a sauke shi don ya saba Allah.
ولا شهادته.
Shaidarsa ko da za a yi a haddi, shi a kira shaidu ko ganin wata, banda wannan wanda yake zalunci a cikin gidansa dangane da matayensa, za a ji mai adalci. Bayan da mutane suke tunani adalci shine tunanin adalci ba, amma dai za a ji.
ومن جحد وجوبه.
Wanda ya yi musun wajabcin wannan zalunci nasa,
فهو كافر.
shi kuma ya bi shi, shi kuma ba zalunci ba ne, kafiri ne. Malamai suka ce malam ana ya ɗebo ta da zafi, kai ba kai zai zaluncin ba, wani ne ya zaluncin tsakanin matansa, aka ce azalimi ne, kada ya shaida, kada ya limanci. Kaga shi ai azalimi ne, da ba da cewar kafiruna hum zalimuna. Yanzu shi wannan nabiyin kafiri ne kuma azalimin ne, tudu biyu. Domin Qur'ani cewar kafiruna hum zalimuna da cewar zalimuna hum kafirun, da abin ya daure. Ai da yawa akwai azalimai a cikin mazalimai, amma ba kafirai ba ne. To shi wannan da ya shakka cewa me yin wancan abin ba azalimi ba ne, to shi kuma kafiri ne. To eh yana gaba da shi kuma ya haɗe hannunsa. Kaga akaran bana kenan, kaga dokin sarki ya ce ba gani ba, amma ko ya bata na jiya. Kaga zai a fara shi sa ta ke mu je karatu.
يستتاب ثلاثا.
Shi ne musun an ba shi dama yau da gobe da jibi da gata. Tuba nan da kwana uku, ba wai tuba sau uku ba. Ba ta da Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba, a ya tuba a yau. In ya ji a ba shi gobe, in ya ji a ba shi jibi.
فإن لم يتب.
In ya ce hayo me faɗa, dan na ce ba zalimi ba ne ji shi. Yake tuba.
فهو كافر.
Kafiri ne.
والعدل المذكور.
To ya adalcin yake? Kada ma mata su ɗauka adalci, ni ba yi mun adalci ba, ni wallahi ana zalunta ta. Ba biki san me adalcin ba, bari ki ji. Me adalcin a shari'a ne tukuna mai mata biyu.
يكون في النفقة.
A wajen ciyarwa ne.
والكسوة.
Da tufatarwa.
بحسب حال كل واحدة.
Yar miluniya a siyo mata kayan miliyan, yar talaka a siyo mata kayan 100,000. Kaga za ta zagin ka a zalimi ne. Wasu gida gidan sama na 10,000 take sa a can ba, sai ta mata 10,000, wata 7,000 a sosa. Shi ne adalcin. A abincin ma haka, special wajen take ci mai kyau, sannan kuma in dama take ci a gidansu shikenan, in ba tafi a kama ta, ni ba zan yadda ba kaza kaza. Haka aka ce. Yanzu za ta yadda da wani adalci? Da haka kuma shari'a ta ce sai dai kawai an ɗaga an daidaita su da izinin wancan a saita su a zo tsakiya kawai. Ne a jawo waccan ta yau ƙasa kaɗan a ɗaga wannan da yardar waccan aliya ɗin.
والشريفة بقدر مثلها.
Rijiya ba a nufin ta jinin annabuwa. Mai yar mai daraja, mai daraja, yar mai daraja. Gwargwadon Misalinta.
مثلها. بقدر مثلها.
Da misalinta abin da take ci shi za a bata. Kai ka je ka auro. Shi za a yi tun a kwanaki an ce ma alkafa aka hakkun lil mar'ati. Yawwa, kaga da ita zo ta samu ne karamar sana'an nan. An muka misali da mai gyaɗa da mai yalo da wane ne a daidai muka ce mai karamar sana'a. Kaga tun da ta zo ta ce shi take so, to nan fa abin da yake ci shi za ta yi haƙuri da shi. Sakamakon da shi ne yake gije tattara kuɗin gonarsa ta gado da waye ya sai ya auro ta, to fa sai kuma abincin gidansa. Dan babu yadda za ka je ka siyo, za ka kiwon kare ka ɗaure shi, shi kenan sai ka je ka siyo ciyawa ka bashi. Ai ba gane gidansu ba ne, a nan ne kare da shi ciyawa, ba ba haka ba? Yawwa, ko kuma ka je ka siyo rago, shi kenan ka je kasuwa ka siyo nama ka daddada ka bashi. Ai ba abincin sa ba ne. Yawwa.
والدنيئة بقدرها.
Dani'a ana. Dani'a fa a can inda aka auro ta ke ne. Wataƙila 'yar masu kuɗin mummuna ce, kuɗin ma aka kalla aka auro ta. Yadda haka wataƙila 'yar talaka ce tsaleliya kuma ga soyayya ga kyau kuma kaskantacciya ce, ma'ana a zahirin shari'a. Wancan kuma ga muni amma kuma 'yan manya ce, insha Allah ba inda ya iya. To nan sharifa da aka ce ta dangantaka ba ta kyawunta ba, ba ta kyawunta ba zai ma zama kyakkyawa ce mai talaka ce. Mun yi wannan bayani. Wadda wadda suke da kaskancin dangane da kadar da shida gwargwadon abincin gidansu da sutura gidansu da gurin kwananta.
وفي المبيت.
Amma a wajen kwana da ba su haƙƙin auratayya nan daidaita ake, nan daidaitawa ake a wajen kwana. Ba za a ce waccan 'yan masu hali kwana uku za a yi mata, wannan ya mata kwana ɗaya ba, ko a yi mata kwana biyu.
فلا يدخل لحاجته عند من لم تكن
Kada ya shiga don bukatarsa, shine li hajati. Nan haja abinda malamai suka warware nan buƙata ta tarawa, ba wai kawai a shiga a gaisa ba ko a je a duba ta ba ta da lafiya. Kaga nan ba hajat ce ta insani ta jima'i ba. Dan buƙatar jima'i kawai mutum ya je yana jima'i da wata a maimakon kwanan wata, ya saba wa Allah, amma ƴaƴa fa ƴaƴansa ne, ba ƴaƴan shegu ba ne. Don wasu sun ɗebo ta da zafi a jahiliya, ai duk ƴaƴan da aka haifa ƴaƴan shegu, a ba shegu ba ne, ƴaƴan aure ne.
عند من لم تكن نوبتها.
Kada ya shiga don biyan buƙatarsa ta auratayya a gurin wacce ba kwananta ba ne, mallam ta kunna ubatuha, wanda ba kwananta ba ne.
وإنما يطلبها من خارج البيت.
Idan ma wani abu zai shiga saboda takatsantsan shari'a ya ce ta miƙo masa rigar daga waje, nan ana gudun kada ya je ya tara ya ne, amma dan ya shiga Sun gaisa a ciki ko sun tattauna wata mas'ala, duk ba laifi ba ne. Shi sai da rujudu ma kullum shi ke zagayawa ɗakunan, mun karanta a jiya. Da zazzagaya ɗakuna, mu ne al'adar mu mata suke zuwa su ga yadda ainihin miji, amma in ka ɗabbaka sanar manzo Allah ka samu ladanta. Eh, dan ka je kun gaisa da ita a ɗakinta.
والقسم بيوم وليلة.
Ita dai shi dai rabon kwana, duk mutumin da yake da mata biyu, dare da wuni ne, yawmun wa lailatun. Amma ka'idar abin da karatun zai nuna, lailatun wa yawmun ne. Da magariba, eh, ka fita da magariba, ka samu 24 hours, 24 hours ake in dai mata biyu ne ko uku ko huɗu, kwana ɗaya ɗaya ake yi, a shiga da yamma a fita da yamma. Sai dai in sun tattauna. Munan al'adarmu, musamman arewacin Najeriya, galiban masu mata biyu kuma kamar haka kwana biyu biyu ake yi. To wannan sai fa da yarda su. Ba mamaki dan mutum yana da mata biyu, wata sha'awar ta tafi ƙarfin ta huta kwana 2, ko in uku ne ta fi ƙarfin ta huta kwana 4, ko in huɗu ne ta fi ƙarfin ta huta da biyan buƙata kwana 6. To nan ɗaiɗai za a yi, ba su yadda ba, kwana ɗaiɗai za a yi. Yawan walaila, wuni da dare.
ولا يقسم بيع بيومين.
Kada namiji ya kuskure ya raba matansa kwana biyu biyu.
إلا برضاهن.
Sai in sun yarjejeniya. Bai da haƙi sai an zauna an tattauna, gida ya amince, ya buga guduma, saboda kada a shiga haƙƙin wata.
فائدتان.
Ga wasu fa'idoji guda biyu, in ji malam.
الأولى.
Fa'ida ta farko.
لا يصيب الرجل زوجته.
Kada mutum ya kusaci matarsa.
أو أمته.
Ko baiwarsa.
ومعه أحد في البيت.
Ya zama a cikin akwai ɗaya daga mutum, makaruhi ne, ko jariri, a ga rigima ke, amma ba haramun ba ne.
صغيرا كان أو كبيرا.
Ƙarami ne ko babba.
يقظان أو نائما.
A bacci yake wannan mutumin ko a faɗake, in a faɗake ne abu ya yi muni.
الثانية.
Na biyu.
يكره أن يضاجعهن في فراش.
An karhanta masa ya tara da su a cikin shimfiɗa ɗaya.
وقيل يحرم.
A ci a'a, haramun ne kenan, ba rabon kwanan. Ko kuma kawai ya kama ɗaki ɗaya, ga katifar waccan, ga katifar waccan, yana jima'i da wannan, wannan tana gurin, wannan karnanta ne, wannan makaruhi ne, a'a, haramun ne. Gashi nan kaulani ne.
واختلف في جمع الإماء.
To amma an yi saɓani in bayi ne ga su a guri guda, mutum yana da bayi mata ya haɗa su a guri guda.
فقيل يجوز.
An ce ya halarta, zai iya tarawa da ɗaya ko da ɗaya tana nan.
وقيل لا يجوز.
Aka ce kai, magana mafi inganci bai halarta ba, ni ma ina nan.
وقيل يكره هذا.
An ce a dai wannan karahiya ne.
في المضاجعة.
A wajen ya tara da su gaba da gaba.
وأما وطئ
A'a, wai ya tara su a guri ɗaya suna kwana. Wa amma waɗau ihdahunna, amma a ce yana tarawa yana jima'i da ɗaya ko da bai wacce da mahadar ukura ɗaya tana gani, fala ya juzu ittifaqan. Nan muke, bai halatta ba ittifaqan.
وهذا آخر ما أردناه.
To yan uwa, nan gurin shine ƙarshen abin da muka yi nufin mu tattaro shi iya gwargwadon abin da Allah ya hore mana.
أردنا جمعه. من مسائل النكاح.
Daga matsalolin aure kuma a nan muka tsaya kan magana aure da matsalolinsa. Sai ɗaya matsalar, ita ma ta auren ce.
وأما الطلاق.
Sai saki.
وهو مأخوذ من قولك.
Ai shi saki abin karɓa ne, abin riko ne daga kaulinka, magana ka.
أطلقت الناقة.
Na kwance taguwa sai ta saku ta yi tafiya ta.
فانتلقت.
To shi ma auren haka yake, ba a giya ce a ɗaure ba, da baki ake yin sa. Ita taguwa igiya ce zahira hissiya, amma ita mace igiya ce manawiya, Tunda a gurin ɗaura auren ta ce an ɗaura, sai kuma ga abin da aka ɗaura ba. To shi za a rabu ce an saki, duk dai da baki ne, ma'ana ce.
إذا أرسلتها من عقال.
Idan ka saki taguwa daga iƙalin akala.
أو قيد.
Ko kuma da baibayi.
وكل ذات زوج.
Duk wata mace ma abociyar miji. To a bar ɗaurewa ce.
موثقة. عند زوجها.
A gurin mijinta, shi zai sake ta. Sai dai in ta takura ai kuri.
فإذا فإذا فارقها.
Idan ya ce rabu da ita kuwa, ya sake ta daga ɗaurinsa, sai da ya ce ida ta auri wani.
أطلقها من والطلاق لغة.
Shi saki a lugar Larabci.
الانقطاع.
Yankewar igiyar wani abu da kuma tafiya.
والذهاب.
Amma a shar'ance.
واصطلاحا. حل الإسمة المنعقدة بين الزوجين.
Warwarewar igiyar nan wadda take kulle a tsakanin ma'abota auratayya guda biyu, miji da mata.
وهذا أمر جعله الله تعالى بأيدي الأزواج.
Shi saki sai dai maza su ji tsoron Allah, domin al'amari ne da Allah ya ba su tsawa a kai. Wa haza, shi saki amrun wani al'amari ne ja'alahu Allah ta'ala bi aidil azwaji, da Allah ya sanya shi a hannun mazaje, su ne suke da ikon saki. Mace ba ta sakin mijinta.
دون الزوجات.
Banda mata, mata ba sa saki ko da kuma mijin hajiya ne, in dai an ɗaura auren, sai dai ce tsuguna masa da zai ji ba sarki, sai Allah ya sake ta. Eh, amma dan ta yi masa barazana yana gidanta, ta ɗebo masa 'yan sanda ko sojoji ta biya su ko wasu 'yan daba misali, ta korar daga gidan, har yanzu mijinta ne, kuma ba ta isa ta auri wani ba. An daka an daka an ce saki, ce bai saki ba saboda bala'in nan ci. To har yanzu matarsa shi.
وهو على قسمين.
Saki kala biyu ne.
مباح.
Akwai na halal, ma'ana wanda shari'a ta ce a yi.
وهو طلاق السنة.
Shi ne ake kira sakin sunna, wanda aka biyo ta ka'ida, wadda mace ba ta cikin haila, ta gama tsarkinta. Akwai wanda kuma aka yi tsawa a kansa.
ومحظور. وهو الطلاق البدعة.
Shi ne talakul bid'a, sakin bid'a, kuma an yi shi ya auku, ko na bid'ar aka yi ya auku, ko cikin hailar aka yi ya auku.
وهو الطلاق ثلاثة.
Shi ne saki na uku gaba ɗaya, shi ne na bid'a, saki uku a kalma ɗaya, kuma ya zartu da zartarwar sai na Umaru. Yadda akwai masu maganganu akan wannan magana, amma dai mu mun tabbata akan alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina al-mahdiyina, abdu alaiha bin nawajid. Saki uku a kalma ɗaya shi yafi shahara, kuma ya abu ko da an gyara dai, su waɗanda masalar ta zama mashahuriya a gaban su kawai in an dawo za su ga zaman wajibi ko ake.
في كلمة واحدة.
A kalma ɗaya mutum ya ce ya saki matarsa saki uku.
ولطلاق السنة شروط.
Shi kansa sakin sunna ɗin step by step ne, mataki ne, sharadi bayan sharadi, saboda ba a san dai a rabon abu gabal halali ila Allah at-talaq.
أن تكون المطلقة ممن تحيد،
Wanda za a saki ɗin ta kasance tana yin haila ce,
وألا تكون هائبا.
kuma kar ta zama a lokacin tana haila, wato balagaggiya kenan.
ولا نفساء.
To ko da ƙaramar kuma aka saki ta zaku, tunda mataki ne na abin da ake so, kar ta zama tana yin haila a lokacin, tana zubar da haila a lokacin, ko tana zubar da jinin biki a lokacin, haka aka fi so.
ولا
Amma ko da hakan bai tabbata ba, ta saku.
وأن تكون في طهر.
Kuma lallai an so ta zama a cikin tsarki, ta gama wankan hailarta, ta gama komai,
لم يمس فيها.
bai shafe ta ba. In ya sake ta shi nan sai ta je ta sauraron na gaba da na gaba da na gaba, ta huta.
وأن يطلق فيه واحدة.
An so ya saki ɗaya ko da rai ya ɓaci, kada ya ɓaci ya ɓaci ce ya sake ta saki 1000, uku za a ɗauka kawai, kuma an zartar masa, saboda aure ba wasa ba.
ومن قال لزوجته أنت طالق
Wanda duk ya ce da matarsa ke sakakkiya ce ba, to saki ɗaya za a ɗauka masa.
فهي واحدة. حتى يبغي حتى يفارق.
Sai dai in ya niyya ba haka yake ne ba. Sai ya ba ki aka ya ce na sake ki, ya tafi. Aka ce ya aka yi ɗaya kake ce Biyar nake bi. Da ta wuta da kuma daga ba ana da dama. Hukunci za a ɗauka. Shi zai Allah ya ce a cikin maza aka ba amana. Dan da yawa wasu nan dawo da mata su ba su masu saki ukun. Da ƙarshe su zaman haramu. Saboda Allah ya jarabe su da soyayya. Sai ce ai ba haka akai ba, ai ta musu. Ai ta musu. Kuma ƙarya suke su sun sani. Shi za ko sun zauna ba su ga albarka abun ba. Saboda sun saba Allah.
والخلع طلقة.
Hul'i kuɓucewa kenan ko sun cewa shi ma saki ne.
بائنة.
Mai nisan tsiya.
لا رجع.
Ba raja'i a ciki sai an yi sabon kulla aure. Me ya kulli? Mutum ya ce da matarsa ba ni kaza a bakacin aure na. Tana ɗaukowa tana ba shi kenan. Ko haka kai masa ta dunkule hannu ga abu kaza ga abin da yake cikin hannuna kana za a bakacin aurenka. Da ya saba tana da gwalagwalai na ɗan kunne da wane ne na jaham na gold na zinari ta take ta yake shi ta take. Ashe wani sabon ɗan kunne ne ₦20 ake sayar da shi a kasuwa aka yi sata kwaikwayon kira. Ya gan shi wani a bakacin auren ka yake ya na ba shi ya kai kasuwa aka ta wannan ai da ₦20. Ta sauka ya shi ta tafi. Shi ne kul'i.
لا رجعة فيه.
Ba a kome a cikinsa sai da sabon ɗaurin aure.
وإن لم يسمي طلاقا.
Ko da ba ambace shi sakin ba. Ko da bai ambace shi sakin ba, yusammi ne ko? Ko da bai ambace shi saki yayi ba.
إذا أعطته شيئا.
In ta ba shi shay'an wani abu, shay'an wani abu ya khalaqwa da zai halu nan fa khala'ana alayka ne. Sun cewa kamar kwabewa shine kul'i din.
به من نفسه.
Daga karan kansa.
وأركان الطلاق أربعة.
To ina gani lokaci yayi aiko. Karatun da yawa a tsaya haka. Za mu dace akan rukunan sakin. Allah raba mu da shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq. Nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi. Wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.